Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zana yi.
Wai me yasa har yanzu baki yi aure ba? Kai, baka gani abokananka duk sun yi aure? Me kake jira har yanzu baka yi aure ba? To, yariyan gidan Hajiya Karima, tsararrakinta duka sun yi aure, amma gashi har yanzu ba ta yi aure ba. Eh, ikon Allah, ko ba ta samun maza ne? Wa'annan tambayoyin da ire-irensu, insha Allah, shi za ku samu ansansu a nan cikin gida. Tare da 'yar uwarku Hajiya Rahma Umar Sanda. Ku dakance ni, zan ɗan je in sha ruwa, in na dawo zan gabatar muku da manyan baki cikin gida, kuma za ku ji kalaman bakinsu. Ga mu zuwa.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zana yi.
Jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin gidan Gaskiya Plus akan shirin nan na zamantakewan aure. A yau muna tare da manyan baƙi cikin gida, wato muna tare da sarkin waƙan Dakuma wanda ake ce ma Abba Abdulhamid. Abba, barka da zuwa.
Hajiya Rahma, barkanki dai.
Barka ka dai. Haka kuma muka samu wata baƙuwa wacce ta taso takanas ta Kumashi, wannan ba ta Kano ba ne, ta Kumashi, ta shigo muna cikin wannan gida, wato mai hali dubu, Hajiya Halimatu Sadiya. Muna miki barka da zuwa. Abba.
Hajiya Rahma.
Da Allah ina so yi maka wani tambaya.
To, Allah sa ina da amsa.
Ka yi aure?
To, ban yi aure ba.
Ko za mu so jin dalili?
Hajiya Rahma, wannan tambayar taki.
Na'am.
Kin ɓallo kura. Kuma kin tona min asiri. Dan an ce wai ranar wanka
ba a ɓoyen cibi, na'am.
Cibi. Na'am. Kuma ƙarshen alewa ƙasa.
Ƙasa haka.
To, gaskiya abin da ya sa ban yi aure ba dai, ina ganin lokaci ne bai yi ba. Kin san shi aure lokaci ne, in dai lokacin sa yi kuma insha Allahu na san za a yi. Amma zuwa yanzu dai lokacin ne bai ba, kin san kana taka Allah na tasa. Tsarin aure sha'ani ne na Allah. Amma tunda akwai niyya, akwai zuciya, akwai buri, an sa ɗan ba kuma dan za a yi, to insha Allahu in lokaci ya zo za a yi.
Sarkin waƙa.
Hajiya Rahma.
Lokaci ne bai yi ba ko dai har yanzu lalabi ake cikin iska?
Eh, lokaci bai yi ba. Kuma har yanzu kin san aure dole sai da mata. To matar har yanzu Allah bai kawo ta ba gaskiya.
To, Hajiya Halima, wai matan Allah bai kawo ta ba. Ni kuma ga ki, ke kuma ga ki nan, ina so in sani, ke kin yi auren?
A'a, ban yi ba.
Ke ma ya harkan yake?
Na ce duniya ba wanda bai son aure.
Na'am.
In za a doki kashi 10 duniya mutane duka, ce mutane 10 ne.
Wanda ba su son aure an ce sun yi biyu. Takwas duka kowa na son aure.
Na'am.
So duk wani cikakken mutum da ni nake gani, abin da ya sa mai shi bai yi aure ba ne, bai samu ba ne. Ko lokaci ne bai kai ba. Don ba wanda bai son aure. Don masu liwati ma, su ma suna find ways da suke ma zama da junansu har ma suna hayayyafa. So har a ce mutum da yake straight, bai liwati, bai ko, definitely in mai shi samu aure ya yi.
Shi sa ke ma meye naki dalili na rashin aure? Irin na Abban ne ko dai a'a lalabe ke ma kike yi?
Ba lalabe nake yi ba.
Kina ta Kwankwasawa ne?
Bai zo ba ne, in ya zo na yi.
Abba.
Hajiya Rahama.
Shin kakan samu ƙorafai daga wurin iyaye da 'yan unguwa, irin tambayoyin da ake a ce maka me yasa ba ka yi aure ba, 'yan uwanka sun girma sun yi aure sun hayayyafa, kai har yanzu baka, gashi kana tsufa? Kana iya samun irin waɗannan tambayoyin?
Hajiya Rahama, gaskiya irin wannan ƙorafe-ƙorafen, wato na ji su tun ina jin haushi ma. Ni na zo yanzu aka faɗa kawai sai dai in bisa haka. Yawa, wani ƙorafe-ƙorafen na same su ba tun yau ba. Sama da shekara shekaru, ya kamata Abba ka yi aure, in ce eh gaskiya lokaci ne. In lokacin aure ya zo tabbas za a yi. Tunda akwai niyya, akwai zuciya, kuma akwai buri. Ba wai na sa zuciya ta a ba zan yi aure ba ne ba. Kin san komai akwai dalili. Aure kuma faffaɗan abu ne, abu ne mai girma. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mutum ya ɗan abin nan sannan ya aure. Kuma aure ba wai shekaru ba ne ba. Wani za ki ga yana da shekarun, amma ka ce ya aure ma ba zai auren ba, bai kamata ma a kansa ma ya auren ba. Saboda me? Akwai wani dalili watakila na matsalar rayuwa da yake ciki, ko kuma a'a shi kansa ma kakanaka yake da kansa, kuma ga shekarun, wanda in ya ɗauko wata mata ya ƙara ɗora a kansa zai kawo masa problem. To amma ni wannan bana cikin wannan layi.
Na'am.
Lokaci ne da kuma wasu mas'aloli na rayuwa da kuma hakki na auren. In kika duba aure akwai wasu hakki da yawa da yake kan shi miji. Na farko akwai muhalli inda zaka ajiye matar.
Na'am.
Akwai ciyarwa inda zaka zama da ita. Akwai abubuwa duk da yawa wanda su ne za su jago ka zuwa yin auren.
Na'am.
Shi kansa auren kuma ba kyauta ake yi ba, kin sani.
Haka.
Akwai tsarabe-tsarabe da muka zo aka sa muka tar da shi a cikin auren. Musamman mu a nan Ghana.
Na'am.
Ba kamar Najeriya ba. Mu a nan Ghana in zaka aure kai zaka yi komai na ɗakin ka. Ka tabbatar ka ajiye ɗaki, ka ajiye gado, ka ajiye katifa, fridge, TV da komai da komai. Nan mazan su suke kayan ɗaki.
Na'am.
To amma wannan ba hujja ba da za a ce mutum wai ya ƙi. Na ga miki duk lokaci ne, akwai dalili, Allah ne bai kawo lokacin ba, amma in Allah ya kawo tabbas aure za a, tunda ina da buri, ina da kwaɗayi, kuma ina da niyya. Insha Allah aure lokaci ya zo za a yi.
Hajiya Halima, ga ki dai kyakkyawa masha Allah. Kuma na san ba za ki so ki gaya wa masu kallo adadin shekarunki ba. Amma za ki iya gaya muna daga wani shekara iyayenki ko 'yan uwanki suka fara ce miki, "Halima, kin girma, ya kamata ki kawo miji"?
Ni dai, iyayena ba su taba ce mini lokaci ya kai ki kawo miji ba.
Na'am.
Amma ana duban mutum ka je school ka kare. Kamar yanzu haka na yi school na kare, na yi service na kare. Next thing ne da ake duba ne yi aure. Because even family da ka kare school sha ce kun kare bautan kasa dai sauran aure. But to me, dai na ce samun aiki in yi yanzu haka ya fi min da ce mini kawo miji in yi aure. Yes. Because tunanin rashin aiki yanzu haka cikin system da muke cikin, tunanin rashin aiki yana da zafi ya fi tunanin ma aure. Yeah. Ni wanda ni nike faɗi. Yanzu haka dai a ce nan zuwa kamar 5 years, ba fata nake ba, Allah kare kiyayewa, Allah ya kiyaye kare kiyayewa. 5 years from now a ce still ina gidan ban yi aure ba, ya dame ni.
Na'am.
Amma kuma ce 5 years from now ina gida ban aiki, wannan ya fi damuna fiya ga auren da ban yi ba. Because a duba, let's say kamar yanzu haka gida ban da aure, ina yayi da iyayena, amma na fita in je in kawo, in yi aikin kawo kuɗi, pressure nan bai miki yawa kamar yadda ki da kika kare school kike zamne gida kuma baki ki ci, ki kwanta ki tashi, ki kwanta ki tashi, right? Aha. Kuma mostly sha cewa yi aure, yi aure, yi aure, mijin zai duba ki.
Ana ganin kamar ko da baki da aiki ma akwai miji, miji ya ya mutu at any point in time.
Allah ya kiyaye.
Ya ya mutu because ai rayuwa mutuwa ne ake cewa abin da yake na gaske.
Rai ne da
Duniya da muke cikin komi karya ne, mutuwa kawai ne abin da yake gaske, because shine yanzu wani ya faru, sauran duka ba abin gaban. So yanzu haka ban da aiki, shana masa mi Sadiya ya wuri, ya wuri, ya wuri kan ban da aiki. She yau Allah ya kiyaye na yi aure, yara na maybe biyu guda, she mijin ya mutu. Yanzu haka ban da aikin nan, wanda suka masa maka yi auren ba su kuma su kama maka ma abin ganna, right? Aha. So da ni na ce zafin rashin aiki ya fi yi aure, yi aure. Ba kuma dole maybe shi maybe wani aikin da wani zai doke ka ba, ko abin hannunka ma in kana da shi yana da kyau. Amma mostly iyaye mu sun fi gwamance ma ai namiji zai duba ki. Namijin aikin sha ya bata at any time. Ya kara mata. Yau mazan mu ga da muke zamni, in yau mai shi na samun 100 cedis, in kuna daki, maybe kun ci abinci maybe nama guda, yana kuɗin shi, salary shi 100 cedis ne. She kuka yi abinci nama guda kuke ci. Namijin ga in kuɗin shi ya kai 200 nan, to him nan shi na ganin kamar ya kai ya kara mata. Instead ya bar maybe ku ci maybe nama biyu har ku kara wani drink ku sha ku samu comfortable life. Bai yin haka nan. Shi je kawo wata, yana ganin kamar tun da dai kuɗin shi ya multiply by two, then he deserves a second wife. Yanzu haka ki na kike na wurin zaki saurau ba ki aiki, wurin zaki saurau, yaran ki ba su samun better school su je, ba su samun better health care.
Baki aiki.
Inda kike na wurin kike. But if in ki kuma da ki shigo cikin auren nan, kina da aikin da kike yi, kayan gada mata ke sa wanga da yayi yayi da wani sal, akwai wannan nan da banda kayan lefen ki bai da wani kayan da yake baki, amma kin ga kina yi shi kuma kina support kanki da shi. So ni to me, da masa na mace yi aure, da gwamma masa mata bidi aiki ki yi. Daga baya in Allah ya kaddara lokaci auren ya kai, kin yi.
Ya fi.
Ba shi ma kin ce kin yi ba, in lokacin ya kai kin yi.
Kin yi. Alhaji Abba, ka ji ta bakin Halima.
Na ji Halima.
So da yawa akan samu saurayi yana da budurwa ko a ce buduri, amma an ɗauko mai batun aure sai ya ce baya da kuɗin da zai aure, baya da ɗakin da zai aje mata. Zaka ga yana riƙe da salula na kusan miliyoyin CD, amma wai baya da kuɗin da zai aure. Amma wannan budurwan kuma zai ciyar da ita, zai shayar da ita. To me zai hana ku yi auren gaba ɗaya?
Eh, wannan gaskiya ina faruwa. Za ki ga saurayi da budurwa suna soyayya, yana kashe mata maƙudan kuɗi a gurin wani bukatunta. Amma duk sanda magana aure ta taso, sai ga yana nema izami, yana nuna bai da ɗaki, ko bai da kuɗin da zai kayan lefe, ko bai da kuɗin da zai yi matsalolin dai wannan hidima ta auren. To nan gaskiya yana faruwa sosai. Da yawa za ki ga mutum ya zo yana son yarinya sosai, ya mato ta mato, amma lokacin da aka ce masa to in fito, sai ga yana nema izami. To wani abun ban sani ba ko wani shaidani ne ke shiga jikin mutane, ko kuma a'a wata mas'ala ce ta rayuwa ko ta zamani, ko kuma a'a haka abin yake, o shaidan ne haka yake. Ina ganin kamar shaidan ne. Lokacin da ake tare, za ki ga mutum ko zaman farkanci yake da mata, muna gani zai shekara 10 da mace, yana kashe mata kuɗi maƙudai, amma lokacin da ce a'a zo mu zauna mu yi aure mu sunna, sai ga yana nema izami. To ban san wannan dalilin ba, kamar kazamar miya ta fi daɗi ne ake cewa ko menene, wani abu ne na daban dai wanda gaskiya wani abin ko ni ina ganin wannan, ina kula da wannan. To amma ni gaskiya bana cikin wannan tsari. Eh, ni har yanzu ban samu wata mace da muka wata soyayya da ita ta bil haƙƙi ba. Ni na ita ma taɓa ma soyayya ba gaskiya, inda ba irin ta wasan yara ba. Na ga wacce dai a zuciyata ko a fuskar ce ina son wacce, amma in tinkare da in ce ina son ki sosai.
Abba, gaya mana gaskiya, ko dai tsoron matan kake?
Wallahi ma tsoron mata.
Ka san akwai wani namiji yana tsoro, yana shakka ya ga mace, kana ga yana so, amma yana shakka ya fuskance ta, ya gaya mata yana ƙaunanta ko yana son ta. Ko dai kana cikin irin su kai ma ne?
Hajiya ma wallahi bana tsoron mata. Kawai ni ban shirya wa auren ba ne har yanzu, amma yanzu muna cikin tsarin shirin mutum ya yi auren. Yawa, saboda ban iya yaudara ba gaskiya. In je in sami yarinya, ina son ki, muna soyayya, kuma a ce in fito kamar da Sadiya ta faɗa ɗazu, sai in zo in zame kamar yadda kika tambaye ni, sai in zo in zame in gudu. Wannan gaskiya ban iya ba, amma lokacin sa in yayi tabbas zan yi.
Aure kuma ina shirye-shirye. Kuma in kika duba akwai shirye-shirye auren da yawa ko. Auren akwai abubuwa da yawa, Hajiya Rahama, da nake gaya miki, akwai tsarabe-tsarabe kafin kai aure. Dai da an ce daidai kurji
daidai ruwa. Na'am.
To yanda ka ɗauko aure da kanka haka zai tafi maka shi. Kuma ni gaskiya ina ganin abin da ya kawo tasgaro gurin yin aure na, ina gani ni ina so ne aure da kaina ne gaskiya. Dan da na bi ta ƴan uwa ko dangi, wataƙila da tuni na yi aure.
Wato irin auren kalo-kalo da ake yi
nan. Yawwa, amma ni ina so in komai da kaina ne. Saboda in na zauna da matan nan, ni zan kula da ita, ni zan ci da ita, ni zan kula da komai nata. Shi yasa ina so na yi komai da kaina. Yana ɗaya daga cikin abin da isa ya ja lokaci ban yi aure ba har yanzu. Wannan yana ciki. Ina so ne abu komai da kaina. In ya so wani abu ne na ƴan uwa za a taimaka, nan gaba a zo a taimaka. Amma ni ina so komai ne da kaina ne.
Halima, rayuwar da muke ciki yau, misali a ce budurwa ta taso, ta ga samari ya yi mata, laifi ne ta fuskanci shi ta ce, "Wallahi wane, ka yi min kuma ina son aure ka"?
Ba laifi ba ne.
Na'am. Hujja?
Ba laifi ba ne. Hujja dai kamar da kowa ya sani, matan Annabi ta farko.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ta neme shi da aure, aka yi aure, aka zamna lafiya da yara da yawa. Amma yanzu na mace, ki ga namiji, ki te ki ce mai kina son shi. Shi da kanshi in ya gaya ma iyayen shi kamar ki kika ma fara batun auren ma, an ce ki yariyan banza ne. Society da muke cikin nan ya bar akwai wani abu kamar it feels like you are restricted, ba ki iya ki yi. Aside restriction nan kuma, shi kuma namiji na ko wani na nan, shi in kika riga kika faɗi, ya je ya tallatar da ki.
Haka.
So dan faɗi ka tallatar da ni dai, to me, da na fi son in saura ko da maybe ina ba mai shi wani signs. In mai shi ya pick up sign, fine. In bai ya pick up ba, shikenan, because hardly, hardly ki faɗi, in kika faɗi, ya je ya faɗi. Wai ka faɗi kuma, in mai shi kuma ya je ya faɗi kuma, ya zama abin kunya. Shi da kanshi gida ma a san ma ki kika kawo batun auren ma, an ce yariyan banza ne.
Kamar yadda kika misali da matan shugabanmu a fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matan shi Nana Khadija. Ai bata duba abin da society za su faɗa ba, ta approaching shi. To me yasa mu yanzu muke shakkan yi?
Jiya kenan. Yau da jiya ba
ɗaya ba ne. Na'am.
Aka ce wai man-made rules and then rules govern man. Kamar yadda na faɗi, yau constitution Ghana ba wani ya zana muna ba. Ghanaians ne suka zana constitution Ghana. Amma yau constitution Ghana ya rule ka, no one is above the law. Mu muka zana muka ce in aka yi kaza, in ka yi kaza ka face penalty kaza. So yau in ka yi wannan penalty nan, dole you have to face that wrath. Kin gane? So yanzu yayi kamar muna cikin wani society ne ba akwai wani abu it's not accepted. In kika zamna kika yi tunani, kin ga kamar da ba komi ba ne. Amma tun farko an bar abin ya zama kamar it's not accepted.
Na'am.
An ga kamar namiji ke auren na mace. So ana expect namijin nan ya zo ya nemi na mace nan. So in kika bar abin ya yi vice versa, an ga ki yariyan banza ne. Amma da normally da ba komi ba ne. Amma yanzu haka bari namiji, yanzu haka Abba ya ce zai aure ni, Abba ya je gida, ya je ya ce, "Oh, gashi ya samu Halima kaza da kaza da kaza." In cikin fira, in Abba ya bar suka san kamar Halima ma ita ma ta wurin no, sun yi, sun bar a drop auren nan.
nemi so
Sun ga kamar ki yariyan banza ne. Amma da ba komi ba ne.
Na'am. Abba.
Na'am.
Wai ginshiƙin aure soyayya, wasu kuma suka ce ƙauna. Za mu so sani daga bakin Sarkin Waka, wanne ne ginshiƙin auren?
Ginshiƙin aure?
Na'am.
Soyayya, wasu ka ce ƙauna. Ai da soyayya da ƙauna duk kusan ɗaya ne.
Na'am.
Soyayya ita ke kawo ƙauna, ƙauna ita ke kawo soyayya. Yasa inda akwai Eh, ƙwarai kuwa.
Amma guda ke jan guda ai. To wanne ne? Ƙaunan ne ko a'a soyayyan ne? Ai ka san kana iya ka ƙaunaci mutum amma babu soyayya a tsakaninku. Shi yasa muke so mu, wanne ne ginshiƙin auren?
A ginshiƙin ƙaunar kenan.
Na'am.
Mai cewa ƙaunar, in za ka so mutum, za ka ga wani ina son wani.
Na'am.
Amma baya ƙaunar sa wataƙila ta wani ɓangare daban. Amma da soyayyar da ƙauna kuma in ya haɗu shi ne yake tafiya ya zamanto ginshiƙi mai kyau yanda ya kamata.
Na'am.
Kamar ɗazu Halima ta yi magana dangane da mace ta ga namiji ta ce tana son sa. To in kika duba gaskiya a magabata na baya, ko kuma a zamantakewar rayuwa, wannan ba komai ba ne ba.
Na'am.
Inda an sami gida Gidan manyan mutane wanda suka san ya kamata. Yarsu ta zo ta ga wani ta ce tana so. She shi wannan saurayin da aka ce ana so sai je gida ya faɗa. Na samu wata yarinya, misali nake yi. Amma in ta ganni ma ta ce tana so na. In da gidan akwai mutanen kirki na gari sun san rayuwa. To ba su ɗau wannan ba komai ba ne ba. Saboda wannan a da an yi tun lokacin annabawa da sahabbai, an yi wani abin sosai. Akwai mutane da yawa mata suka zo ka kawo kansu suka ce ina son wani, wani accepting a yadda, wani a ce na yadda zan aure ka amma in zaka musulunta, da an samu wannan. In dai akwai gida na gari sun san rayuwa, sun san tafiya addinin musulunci yadda tsari yake, to wannan ina ganin ba komai ba ne ba. Sannan in ka duba a zamani a yanzu, matan suna fitowa su ce suna so. Wallahi da yawa akwai su.
Yanzu haka.
Eh, akwai su da yawa. Mata sun cire kunya, wata in tana son mutum za ta zo ta gaya masa, wani ina son ka, kamar yadda Halima ta faɗa, ko ta nuna murmushi, ko ta nuna wani side, ko nuna wani waya, ko wani abu daban. Za ki ga suna nuna miki suna ƙaunar ki, ina son ki, mata suna nunawa. Tabbas, kuma wannan gaskiya ba aibu ba ne. Ni a gurin mace ce tana so na ba aibu ba ne. Yawa, kuma sannan ni ba zan wulaƙanta ta ba, kuma na tabbata gidanmu ma ba za su wulaƙanta ta ba. Yawa, saboda na san irin tarbiyyar da taso daga gida.
Halimatu, ya kike ganin mutum zai ji, misali a ce budurwa ta taso, ai ta matsa mata, ana ce mata kin girma, yan uwayenki sun yi aure sun hayayyafa, har yanzu gashi ma tsufa ya kama ki baki yi aure ba. Me kike gani ya za ta ji a rayuwanta?
Tun dama ita kafin ka faɗi tana go through wani abu daban, because ita da kanta zaman take ba so take yi ba. Kamar yadda na faɗi da farko, ba wanda bai son aure. Ni na ce ma 8 ma da na faɗi ma, maybe 9, 1% ne ba, kowa na son aure.
Halima, kin san wa'yansu suna tasowa suna samun masoyan, amma ana duba me yake da shi, me ya aje, me ya tara. Kin gan a wani sau da yawa iyayenmu, ko in ce manya, na cewa wai mace akwai lokacin da take haske, akwai lokacin da wai tauraruwanta ke me, shine mu ɗauka from 15, 16 up to 25. Kin ga in ya kai wani lokaci ana sa ta layin manya, kin gane? Shi yasa nake tambaya, irin waɗannan mutane in suka daɗe ana iya a sa musu zafi. Kina ga ya me shi zai ji in ya tuna a da? Kin ga mutum na iya zama ya ce, eh, da ni maza ma layi suke mini, kin gane? So irin wannan situation in ya zo, in ana matsa mata, ya kika za ta feel?
Kinga ba kowa ya saura zabin ina neman mai kuɗi ba, ina neman mai gida, ina neman wanda zai kai ni haji, ina neman wanda zai barin ta zuwa Dubai da ababa. Ba kowa ya saura wannan zabi ba. Kuma dole ka yi zabi. Sha ce muna zaɓe, dole mu zabi. Don ko namiji ma da ya zo ne, shi ma ya dudduba ne sannan ya ga kanki ya zo. So definitely in mutane suka zo, kima kin saura kina duba wani ciki nike so, wani ciki nike so, wani ciki nike so. Kuma akwai wani abin da ake faɗi wai it's better to wait long than marry wrong. Shi ne kuma ina ganin kamar who assured you kamar at the end of the long waiting na you get married to the right person?
Na'am.
Kai ka kuma sauro, ka sauro kana dube dube, ka shi kuma ka kuma pick shara. Wannan yana happen. So ni na ga in all nan addu'a za ka yi. Kamar ni zama nan ga shi dai addu'a. Allah ya zaɓi mafi alhairi. Amma still ina da wanda in ya zo ban so, ina da wanda kuma ya zo ina so. Amma dai bai ci a ce kana zamne kana jiran mai kuɗi. Yau akwai wani mai kuɗin da kin ga kuɗin amma baki ci.
Haka.
Akwai wani shi yana da zuciya ko kadan ma ne ya baki. Wani an tara shi haka, shi da gashi ma bai ci ma ya sha balle ki. Kin gani? So ba wai kamar zaki saura kina zaɓe mai kuɗi ko wani abu, no. Ko da ma ba zaɓen mai kuɗi ba, dole kin yi zaɓe ki ga wanda kike so. Kin yi ki saura 25, 26, 27, still wanda ya so, wanda an ya zo, wanda ya zo duka bai miki ba o. Kin ga mu mutane ne. An ya zo wanda ya zo miki nan duka bai miki ba, sai ki saura, maybe kuma ki kuma hankalin ki kuma na kan wani yau. Maybe kuma at the end of the day mai shi kuma zai sa ki kunya ko wani abu. Amma sa that time da mai shi kai wani age nan, kin ga regret na tare da mai shi, mai shi da kanshi, especially kuma mai shi bai komi. One thing kenan. Kin ga kina aiki ma, kin yi busy, kin fita da safe kin komo da dare. Maybe in zaki kwanta ma ne zaki tunanin baki da aure.
Haka.
Amma in kika tashi tun da safe har dare ki gida kike, baki kulla baki, baki kulla fari. Kin yi tunanin auren da har ki rame, depression ya kama ki, ƙarshe an kai ki Pantang. Yeah, amma dan kina aiki, ya dame ki, ki te ki koma, amma da kin komo tunani kadan da ki sheki kwana.
Kin gani? So dai although a bar mu mu yi zabe mu, mun yi zaben, amma ba zaben kamar mai kudi ko na ba na, because ke ki shiga wani kudi ma baki ci. Kin
Wani ma gashi kina ci amma ba kwanciyar hankali.
To, a wannan ma ne worse, baka da peace of mind. Wallahi.
Alhaji Abba.
Hajiya Rahama.
Wani irin shirye-shirye ya kamata samari akalla ya yi kafin ya zakaɗo budurwa ko matan da zai aura?
To, abin da ya kamata dai mutum ya yi idan kana da tunanin ka yi aure, kafin ka yi aure ko kuma kafin ka samu budurwa.
Halima, ki saurara fa in yayi miki.
Abin da ya kamata mutum ya yi idan kana so ka yi aure, ina ganin da farko ya kamata ka san ma me auren gaskiya. Yawwa, don da yawa za ki ga an yi auren kuma sai ga an zo an ce ma gwanda da ba a yi auren ba. Ya kamata ka san me auren, sannan ka san hakkunan da suke kanka, hakkin da matar da yake kanka na wannan auren da za ka yi. Don in ka san abu kafin ka shiga ciki, to za ka san yadda za ka tafi da shi daidai. To ya kamata ka san wannan me auren, sannan wannan hakki ne na matarka, sannan me ya kamata ka ajiye inda za ka yi auren, tsarabe-tsarabe wanda za ka yi aure, akwai kuɗin gaisuwa, kayan lefe, kayan me da me da me, duk ka tabbatar wa'annan akwai su a kanka, za ka yi su da inda za ka ajiye matar. To ka ga wannan, sai kuma ka shiga laliban neman mata. Wa ya kamata ka samu? Idan da kana soyayya da wata, shikenan, sai ka zo a shirya. Idan kuma ba ka da ita, sai ka nemo, ka zo ka yi yadda za ka yi. Wannan ya kamata duk wanda zai aure ya san wannan. Ka san me auren, hakkokinka na kan auren. Saboda yawa za ki ga takura, wani pressure da ake ba mutane, ya aure, ya aure, ya aure, wani sai ya fushi ce zai auren. Mun gani da yawa, ƙarshe auren ya zo ya gulaface, babu auren, ya lalace. Ko ga haka an zo an yi auren, an samu ƴaƴa biyu, ƴaƴa uku, kaga an zo ba a iya tafi da tarbiyyar yaran ma. Ko kuma hakkin da yake kan uba akan yaran ba ya iya ciyarwa. Ko ga mace an zo an aure ta, saboda wani rashin tsarin, rashin shirin da Allah ne yake yin komai. Dan mun saba wani faɗa, Allah ne yake komai. Sai ga an zo, maimakon ka bata abinci sau uku, sau ɗaya ka iya bata. Kaga duk wani rashin tsari ne da rashin shiri kafin ka, baka san auren, baka san hakkin da yake kanka ba. Duk wannan matsalolin suna zuwa su ta baibaye aure. Duk wani yana cikin abin da ya kamata mutum kafin ka aure ka san wa'annan. Dan duk wanda ya aure yana so ya ji daɗi a cikin aurensa, kuma a tafi mutu ka raba, a yi aure zamantakewa mai kyau yadda tsari yake. Ne dai tsari ina iya zuwa ya canja maka. Kana harkar ka, kana samun kuɗinka, ko kasuwancin ka ya zo ya lalace, ko gurin aikin ka ya zo ya lalace, ko wata matsala ta rashin lafiya zo ta same ka. Sai zama da abubuwan da kake a cikin gidan nan yanzu ka zo baka iya yi. To idan ka zaɓi wani irin mata ta gari, ka tsaya kai tsari, kai shiri, ka ɗauko mace wacce ta san abin da take, ko da ka samu wasu matsaloli, to za ga abin naka da rangwame. Dan mun gani da yawa an yi aure, muna gani hajiya, abokananmu da yawa sun yi, wani abokin ka ya aure, kai ba kai ba, wani ya aure, wani yanzu yawanci babu auren. Saboda mai rashin tsari da Allah shine mai tsari. To amma rashin tsari da foundation, baka gina auren yadda ya kamata ba, wani ma bai san ma me auren ba. Ya zo ya yi, duk muna gani. Wasu ana kawo mana ƙararraki ma, wata mata na abokan mu suna kawo mana ƙara. Wani kaza kaza, wani tun lefe da i mata bai ƙare mata wani kaya ba. Ba wani zancen wani muwalatu, wani abu da zai mata, babu. To duk wani rashin tsari da kuma abubuwan da i sa ni ta ɓangare na idan jinkirta mai yin aure da wuri.
Hajiya Halima, ko kin ji tsare-tsaren shi?
Gaskiya ne, because ni ma ina da wani magana kan wannan.
Kan ce fa kin faɗa.
Kin ga
Don na ga kamar ya set miki tarko, kamar kin ɗan faɗa ciki fa. Muna jin ki.
Sha zamna ana, kin ga ana groom na mace da kai ta gidan aure, amma ba groom namiji a kai shi gidan aure. Na mace da ake gaya mata yi kaza, yi kaza, yi kaza. To shi fa me ake gaya mai? Shi an bar ya san kamar nashi ne ya ciyar da ki. She ki ta duddukawa da ki bada abinci ki duka, amma shi abin da shi kuma ya ci ya miki nan, su ba gwada musu.
Kamar me da me kenan? Ko za mu iya ji daga bakin
ki, Kin ga kamar namiji, ba na mace kawai, ba na mace, kamar yadda ya ci ki respecting shi, ki yi submissive to him. Shi kuma equally ya ci ki kuma me ya miki wani. Amma na mace da ita an bar ta san kamar ita dai girki za ta yi, ta aifu, ta duba yara, ta kai mai ruwa kusfa, ta ta yin kaza, ta ta yin kaza. Shi an bar ya san kamar kudin abinci zai ta bayewa. So in problem ya zo nan, sha rasa, how do we solve it? Shi kuma ta cewa a yi hankuri, a yi hankuri, ta ba su hankuri, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ta ba na mace ki yi hankuri. Shin nan abin da ya ci ya mata nan ba gaya musu.
She kamar matan kawai ake yi ma wa'azi, matan kawai ake yi ma wa'azi.
Isa ya kamata su ma.
Su kuma a zamna da su inda ake zama da na mace, a ce mata kika je gidan aure ki yi kazan nan. Namiji na kuma, shi kuma kafin a bashi ma, shi ma a zamna da shi a ce matanka ka mata kaza, ka mata kaza. Isa da yawa ake abuse mu ne.
Yanzu Halima, in kika duba, iyayen shi ya kamata su aje shi su yi mai wannan wa'azin ko iyayen ita matan?
Shi iyayen shi, gidan shi. Shi tuna da nima iyaye na nasu ne, shi kuma iyayen shi. Ai sun ga ya kai aure, za su mai aure.
Kuma sun ga ya tattara kayan aure.
So shi a zamna da shi a ce matanka yi mata kaza, kaka mata kaza. Yasa ake abuse mu. Kamar an doke mu kamar kaya ne an ba su. Ya kamar ya zo ya biya sadaki na, ya kawo lefe, sa abin da ya ga dama duka shi ya yi.
Ya zama sarki. Ke ma kin
zama. Ki gwada kamar ki kuma you know your right kadan, shi ya zama magana.
Ke kuma you know your right. Za mu dan je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ji wani irin right Halima ta sani. Ku dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره
Ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa gidan nan na Gaskiya Plus akan shirin nan na zamantakewa, inda muke tattauna akan matsalolin da ake fuskanta in an tursasa ma 'ya'ya su yi aure. A tare da mu muna da Sheikh Abdulhanan Usman, wanda zai shigo ta wayan telefon shi ma ya ba mu nashi ƙarin bayani. Salamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina wuni?
To, mun gode wa Allah.
Masha Allah.
Sannu ku da aikin lada.
Sannu ka dai, Sheikh.
Allah muku jagora.
Amin summa amin. Sheikh, muna tattaunawa ne akan tirsasawa samari ko buduri akan yin aure.
Masha Allah.
Shine muke so mu sani me ke sa iyaye ko abokan zama ko mutanen anguwa tirsasa ma matasa kan su yi aure.
To, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم الزنا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Da farko muna gode wa Allah Ubangijin talikai, wanda yake ya halatta yin aure, ya haramta yin aiki na alfahsha da sauransu. Muna da ainihin tsira da aminci cikakku da kamala zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa salkaka da duk waɗanda yake suka bi ainihin gurabunsu da kyakkyawa, Allah ka sanya mu a cikinsu. Babu shakka tambaya da kika turo, menene yake kawowa al'umma na unguwa ake tilasta ma ainihin da namiji ko ya mace da yin aure?
Na'am.
Babu shakka shi lamari na aure ibada ne mai ƙarfi wanda yake Allah madaukakin sarki ya shar'anta shi a cikin wannan addini mai girma, don saboda a jaranta ainihin danganta, sannan kuma a kiyaye kawuna daga barin fadawa a cikin abin da yake Allah ya haramta. Amma bisa ga haka yana da kyau mu ringa lura, ba kai tsaye ba ne kawai in mutum ya tashi kawai yana zaman shi sai a ringa tilasta shi da cewa ya kamace ya aure. Yana da kyau kafin mutum ya yi aure ya kimsu, ya gano wasu guidance da counseling, ya fahimci wannan auren nan ba zama ne na rana ɗaya ba, ba zama ne na bakwai ɗaya ba, ba zama ne na shekara ba, zama ne da yakan yi a yi shi mutuwa ka raba.
Na'am.
Wannan kuma zaman in aka yi shi saboda Allah, Ubangiji Jalla wa'ala zai yi sakayya. Amma in aka yi shi kuma aka tozartar da hakkokin 'yan uwaye, tabbas Ubangiji sai ya ja kunnin wa'annan mutane.
Na'am.
Ta haka yana da kyau mu yi la'akari, mu yi very, very extra careful and cautious game da cusa ma ainihin samari ko budurwa ga yin aure. Sabida in aka shiga cikin wannan abin auren, Sai ba same shi yadda ake so ba, to yakan yi an bace ma juna rai kenan. Yakan yi kuma hakkoki da ya ƙunshi game da wa'annan ma'auratan ba tabbatar da shi kamar yadda Alkur'anin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye ba. Shi yasa yana da kyau mu gane aure ba gasa bane, aure ba competition bane. Ta haka maluma na sociology suna cewa shi auren nan, it is a mutual agreement between the two partners, that is man and woman. Sun decide da su zo su zauna da kansu, an yadda da juna, an fahimci juna kafin a shigo cikin wannan auren. Ba wai kai tsaye bane, a'a, ka ga mace ta burge ka don sha'awa na damunka ko don kana da kuɗi, shikenan zaka shiga ka yi auren ba. A'a, yana da kyau ku fahimci juna, an gane ko?
Na'am.
Ku karanci ainihin wani abu, menene aure, sa'annan me ku shiga cikin wannan institution na auren.
Na'am.
Kafin kuma wannan auren ya tabbata, akwai dokoki da ya kamaci a bi ta kansu a gano kafin wani abu a kulla wannan aurayyan.
Na'am.
Yau in muka duba zamantakewan aurayya, ana samun matsaloli da dama. Watan na nan ta shiga gidan aure ne ba saboda komai ba, saboda an tilasta ta da cewa wannan mijin nan da ya zo nan yana da abin hannun shi.
Haka.
In ba ta yi gaggawa ta shiga ba, to in ta yi wasa za ta saura talaka haka nan. Kin ga ta shiga gidan auren da gaggawa da wani niyya daban.
Haka.
To irin haka sai ka gan abin da ake so ya tabbata ba samun shi. Hakanan kuma shi ma namiji wani lokacin ana tilasta shi yi aure, yi aure saboda guduwa kada ya je ya baro da family. Mai yiwa mutum ne mai biye-biyen mata da sauran shi, ko kuwa bai da ainihin wani abu kamun kai.
Na'am.
Wannan wani lokacin yana tabbata, kin fahimta ko? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani irin haka a cikin hadisi, yake cewa: "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, faman lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija."
Na'am.
Manzo Allah ya kira matasa. Matasa, wane ne matasa? Waɗanda yake sun mature ta hanyar hankali, suna da sana'a na yi, sun san kansu da kansu. Sai manzon Allah ya kira ya ce: "Man istata'a minkumul ba'ata", wanda yake a cikin ku yake da iko, yake da kudura, to yayi aure. A nan ga maluma sun fassara wannan kudura da ababa guda huɗu. Na farko suka ce wanda yake in aka ajiye shi, shi da ya mace, ana iya a bambanta a gane wanga namiji ne, zai iya ba ta hakkinta na kwanciya da sauransu. To ka gan kana da iko kenan ka yi aure.
Na'am.
Na biyu shine me, kana da wurin da za ku zauna. Wannan kuma mazaunin kuma kowa da irin nashi kudura da Allah ya bashi. Wani na nan gida sukutun yake da shi.
Na'am.
Wani kuma na nan yana haya ne apartment.
Na'am.
Wani na nan kuma daki ɗaya ne kawai yake da shi. Kai ka san kanka. Duk kafin a yi wannan auren yana da kyau a sanar da ainihin juna, saboda kar ta yi gaggawan shigowa, ita tana ganin kaman kana da gida ko kana da apartment, sai ta zo ta same ka baka da wannan apartment ko baka da wannan gida. Kin ga irin wannan matsala cikas na ya zo.
Haka.
Aiwa, kisa kuduran nan fassara ne da yawa da maluma suka fassara shi.
Na'am.
Sai manzon Allah ya ce, in dai ka gan baka iyawa, to ya baka magani wanda yake zaka ta ringa kiyaye kanka, shine ka ringa yin azumi. Sabida duk mai azumi sha'awan shi yana zuwa kasa. Duk mai azumi yana kusanta ne zuwa ga Allah madaukakin sarki, hankalinsa bai zuwa ma har ya kai ya nema waye mace, balle ma su yi abin da mai Allah ne bai so.
Na'am.
An fahimta ko?
Na'am, mun fahimta.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya kira, amma wannan kiran nan ba wai kullu man habba wa dabba Wanda yake a ya kamaci yin aure, bari mu tashi mu yi kaza, ba haka ba. Akwai dokoki. Yana da kyau mutum ka yi la'akari sosai. Kamar yadda na faɗa a farko, aure ba rana ɗaya ba ne, aure ba sati ɗaya ba ne, ba shekara ba ne. A'a, an zo a zauna ne a tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Shi yasa nawa magana shine iyaye ko al'umma da ringa ainihin tilasta ma mutane i aure, i aure, irin haka yana ya kai mutum ya baro. Domin mutum kusan kaman kayi gaggawa. An fahimta ko?
Na'am,
Shi yasa wannan shine dan gajeren tsokaci da nake da shi dangane da wannan tambaya da kuka yi na farko.
Na'am, Sheikh, so za mu so sani, shin akwai ƙayyadadden lokacin da aka aje ma mace ko ɗa namiji da ya kamata ya yi aure? Kamar shekarun da in dai mace ta kai wannan shekaru ko namiji ya kamata ya aure.
Ok, fil haƙiƙa abin da ke akwai da mace
Na'am.
tun lokacin da aka haife ta za a iya a samu mata miji. Kamar yadda muka sani wasu kabilu suna yi. An fahimta ko?
Na'am.
Amma wannan bai zamantowa dole. Ya kamaci auren nan ya zamanto da ragaban mai shi, shine da mutual trust between the two partners. Yau kai baba ka nemo da ainihin wani abu diyanka miji, ka tilasta ta da yin wannan auren. Ita kuma sai ya zamanto wannan mijin ba wai tana son shi ba ne.
Na'am.
Ka gan nan ana iya samu matsala. Sai sa aure shekarun da ake son a ce mai shi ya yi a lokacin da mai shi ya mature, mai shi ya balaga, an fahimta ko?
Na'am.
Mai shi ta san hakkoki na miji, mijin kuma ya san hakkokin mata. Domin aure ba abin wasa ba ne, ba lamari ne na yara ba.
Na'am.
An fahimta ko? Lamari ne na waɗanda yake me sun mallaki hankalinsu, sun san ya kamata, sun san left and right. Ya san kamar na ajiye mata, to yana da kyau na tashi na je na samu abin da za mu ci. Na ajiye mata, yana da kyau na tashi na je na kula da ainihin wani abu, hakkokin da ke rataye kan wuyana.
Na'am.
Amma kai sai kawai mutum dan yaro ƙarami matashi, ba wai gida akwai wadata ba ne, ko akwai kula da ake kula da shi ta kasa ba, kawai sa ce je ya aure.
Na'am.
Gaskiya irin wannan ya zamanto kaman abin wasan yara. An gane ko?
Na'am.
Yasa mukallafi, in aka ce mukallafi, wanda yake ya balaga, ya san kanshi, ya san left and right shi, ya kimsu mikakken mutum. An gane ko?
Na'am.
Sa'annan kuma an yadda da addinin shi da ainihin tabi'ansa. Kamar yadda manzo Allah ya ce, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Nan ga manzo Allah ya ajiye mana maganin. Ya ce, idan wani ya zo muku, kun yadda da addinin shi da ainihin tabi'ansa, mahangan hankalinsa, kun auna kun ga wannan mutum ne ya kimsu, to ku mai aure. An gane ko?
Na'am.
In lam taf'aluhu takun fil ardi fitnatun wa fasadun kabir. A wannan lokacin in ba yi wannan auren ba, to babban fitina ne da ainihin barna za ta yadu. An fahimta ko?
Na'am.
Yasa sai mu kiyasta da irin wannan zamanin mu, sai mu ce a lokacin da mutum ya kai adolescent age, kamar yariya mace.
Na'am.
An gane ko? In ta kai irin adolescent age, namiji kuma in ya cika adult sosai, ko da yake shi aure ba shi da shekara, cewa dole ne shi miji ya girmi mata.
Na'am. Na'am.
A'a, wani lokacin akwai vice versa. An fahimta ko?
Na'am.
Misali, in muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Farkon aurensa da Nana Khadija, tarihi ya tabbatar muna Nana Khadija ta girmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan kuma akwai babban hikima ciki. A lokacin da aka ba manzon Allah annabta ko manzanci, inda ce manzon Allah budurwa ne ya je ya auri wannan lokacin, sai ya ringa ganin abubuwa na annabta da yake firgitar da shi.
Na'am.
To in budurwa ne, saboda yarinta, an gane ko, za ta iya ta ji tsoro ta gudu ta bar gidan.
Haka.
Amma da yake Nana Khadija mace ne wadda yake ta girma, kin fahimta ko, ta taba aure. Shi yasa da manzon Allah ya koro mata irin wani abu haka, sai ta ce, bari na gwada in gani in abin daga Allah ne, To mun gane. In kuma daga shaidani ne, mun gane. Kin gan nan auren bazawara yayi amfani.
Ya yi amfani, haka ne.
Sai ki dubi shekaranta, ba wai yariya ce irin masu shekara 20 years da sauransu ba, a'a. Wai mu ce 35 zuwa bisa. Daga wannan wurin tana zaune daki da manzon Allah, sai mala'ika Jibril ya sake dawowa. Da ya sake dawowa, sai ta dan ainihin wani abu daga zaninta kadan haka. Sai ta tambaye manzon Allah, "Shin kana gani?" Sai manzon Allah ya ce, "A'a, ba na gani." Ta ce, "Lalle da ka zama babban mutum." Kin gan nan ko?
Na'am.
Sai sa lamarin aure ba wai shekara ake duba exactly ba.
Na'am.
Kin fahimta ko? Ba wai shekara shi ake duba exactly ba. Kowane shekara duka za a iya a dubi a yi auren. Hakanan kuma za a samu wani na nan shekarunsa ya yi ainihin kananci, amma tabbas Allah ya ba shi wayo da basira da hikima.
Na'am.
An gane ko? To ire-iren su nan in aka gano, to yana da kyau za a yi da mai shi aure ta wannan shekara.
Na'am.
Shi sa wannan shi kuma ne nawa tsokaci dangane da batun shekara na aure.
Na'am, Sheikh, kafin mu sake ka, za mu so sani, so da yawa za a ga matasa, kila mai shi ya ɗauko neman ilimi ko koyon wani aikin da zai tallafa ma kansa ko al'umma duka baki ɗaya. Amma sai ka ji mutane na cewa duk ilimin da ta yi, musamman mace, duk ilimin da ta yi, ai ƙarshen ta ɗakin miji, darajar mace ɗakin miji. To muna son mu sani, mace ba ta da wani daraja sai a ɗakin mijinta?
Allahu akbar, wannan tambaya ne mai burgewa, mai abin ban sha'awa sosai.
Na'am.
Yana da kyau, wa khasatan mu mutanen zango.
Na'am.
So tari muna barin ainihin socialization, wato abin da yake wayewa.
Na'am.
Sai mu doki al'ada. An fahimci ko?
Na'am.
Ya kai wani zamani ma yaran mata ba bar su yi boko ko su nema ilimi, kawai ana tura su gidan mazajensu ne su tafi. Kin gane ko?
Na'am.
Amma in muka duba, zamani na sakewa, kana tafiya da zamani ne.
Haka.
Wa khasatan wannan zamani namu da muke ciki, zamani ne na neman ilimi. Ilimin nan kuma ba wai an keɓe shi ne da yaran maza kawai ba.
Na'am.
Wallahi, mace in ta yi ilimi, kamar yadda wani mai ilimi mutumin Ghana, Dr. Kwajir Agri, yake cewa, "If you educate a man, you educate one person.
Na'am. Na'am.
But if you educate a woman, you educate the whole nation."
Haka.
Kin gan nan, ashe yan uwayenmu mata, in muka musu tsokaci suka nema ilimi, ilimin nan ya shige su, sai muka aure su.
Na'am.
To a wannan lokacin maluma suka ce al'ummu madrasa.
Na'am.
Uwan nan ta zamanto makaranta da yaranka. Ina fata kina fahimta sosai.
Sosai, na'am.
Shi yasa cewa abin ga mutuncin mace shine zamanta gidan aure, a'a, ilimin nan da za ta yin nan shine zai zamanto mata directive da za ta yi ta zauna cikin gidan auren nan yadda ya kamata. Sa'an nan kuma ilimi bai hana ainihin wani abu yin aure.
Na'am.
Ilimi bai hana me yin aure.
Na'am.
Mace za ta yi ta gama wani abu aurenta da ilimi gaba ɗaya tana yi, in dai tana da ragaban wannan abin.
Na'am.
Amma in mace ta gan kaman ba ta da ragaba, sai ta gama wani level na karatu tukun za ta yi aure.
Na'am.
To ina ga wannan lokacin a bar ta haka nan. Domin lamarin aure, kai baba ba kai ke auren ba, a'a. An fahimta ko?
Na'am, na'am.
Aha, sai sa yana da kyau mu ita ba su tsokaci, muna jin ra'ayinsu.
Na'am.
Su yan matan, da aure, da boko, da neman ilimi.
Na'am.
Menene ainihin shawaranki? Kin ga wannan lokacin inda iyaye haka muke ajiye yaranmu, muke jin maganganu bakinsu, da mu fahimci ababa da yawa. Amma da tilas da dole, a'a, ai bokon nan, ai ilimin ma in mace ta yi ma ba wani amfani. Wa ya ce maka? Mata sun taka rawan gani ƙwarai, wa khasatan in mace in tana da ilimi, wallahi abin burgewa ne, abin ban sha'awa ne. Zai iya zamanto yara da za ta ayyafa dukkaninsu baki ɗaya za su zamanto jagora na al'umma. Akwai wani babban malami, Sa'id ibn al-Musayyib, yana da yariya mace.
Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai wani almajirin shi, sai almajirin matan shi ta mutu.
Na'am.
Sai Sa'id ibn al-Musayyib Ya kira wannan almajirin, ya daura mai aure da ainihin dan cikinsa, wadda yake hamshakiyan malama ne, sananna ne cikin ilimi na Alkur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da ya daura musu auren, wannan almajiri a gurguje gari ya waye sai ya zo wurin ma'aifiyan matan shi, zai zo ya nemi kuma ilimi. Sai ya ce, a'a, ai kai ka yi babban sa'a, wannan yariya da na auren maka da itan, koma daki ta karantar da kai fiya ga kan da ni zan karantar da kai. Kin ga nan, kin ga wani amfani da muka samu nan, ko ba haka ba?
Ilimi ya yi amfani.
Ilimi ya yi amfani ta hanyar wani abu, matan shi.
Matan shi haka.
Aha, shi sa akwai misalai ya ƙwarai ire-iren su kan tarihi na musulunci.
Allahu akbar.
Allah ya taimake mu. In kuma da namiji ne ya doko sana'a yana yi, a bar shi ya yi wannan sana'an sabida a yi wani abu, a samu intaj, ya samu shi ma ya wayar da mutane. An fahimci ko? Ya wayar da mutane cikin aikin nan da ya iya. Domin mutum in kai kawai ka iya abu ɗaya, wallahi ba ya da amfani.
Haka.
Amma in ka iya, ka karantar, ka koyar, to amfanin nan me ya tafi zuwa ga wurare daban-daban, sako daban-daban, wurare daban-daban, kagan kowa ya ci amfanin shi.
Haka.
Shi yasa wannan shine dan gajeren bayani dangane da abin da kika yi tambaya.
Sheikh, mun gode sosai. Ina jin za mu bar ka ka huta, mu dawo cikin gida mu ci gaba da tattaunawa. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah, Allah muku jagora.
Amin summa.
Wannan maudu'i maudu'i ne mai muhimmi na ƙwarai na gaske, insha Allah ta'ala.
Mun gode sosai.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Amin wa iyaka. To, kun dai ji maganan babban malaminmu na addini, kun ji jawabin da ya bamu. Abba, me matashi ko, to bari dai in ce maka matashi ko, me yake ji a lokacin da iyaye ke tirsasa mai kan yayi aure? Ya yake ji?
Eh, to, duk abin da aka ce iyaye suna tirsasa ka a kai, dole za ka ji ba daɗi. Kuma za ka ga me dalilin da yasa suke tirsasa maka. Wanda iyayenka dai, in dai iyayenka ne na gari, ba su tirsasa maka akan abu mara kyau ba. Sai dai watakila wani fashin fahimta ne, ba su fahimci da kai ba, da suke nusantar da kai akan tirsasawa ka yi wani abu. To wataƙila kai kuma sai ka zauna ka tunasar da su abin da kuke cewa na yi ina kuke tirsasa ni, ga dalilin da yasa kuka ina jinkiri akai ko kuka ina ja baya akai, ina laƙaƙi zuwa wani lokaci. To sai ka fahimtar da su wannan dalilin. Wa don wasu iyayen suna tirsasawa akan auren yadda kika faɗa. Wasu maganganu ne, wasu kuma tirsasawa ta gaske ce. Wasu na tirsasa maka ne da gaske da force, a ga ya kamata ka yi aure. Kuma wasu sun san baka da halin da zaka yi wannan auren, su kuma ba su baka sun taimaka maka wannan auren ba, amma za su ce ko je ka yi aure, ya kamata ka yi aure, wane ya yi aure, kai ma ya kamata ka yi. To sai ka fahimtar da su, a iko ne ban da shi, ko kuma a'a ga kaza, ga kaza, ga kaza, ku yi haƙuri, lokaci kaza zan yi aure. Kin gane? To duk wannan abubuwan mutum zai ji ba daɗi gaskiya, iyayenka a ce suna tirsasa ka akan wani abu. To amma tabbas in kai musu bayani mai kyau, ka tunasantar da su ga abin da isa kake ganin a bari zuwa wani lokaci sannan ka yi karatu, ina ganin in dai iyaye na gari za su fahimce ka kuma za su yarda da abin da ka faɗa, su je tirsasa ka dangane da abin. Duk da dai akwai wani za ki ga gaskiya shi ma yana laƙaƙi, wani kuma za ki ga shi ma mai laƙaƙi ne, mai ja da baya ne akan harkar aure. Za ki ga wani yana da hali, yana da komai, ya kamata ya yi, amma sai ki ga shi ba ta nan hanya yake bi ba. Kuma iyayen wataƙila sun ga akwai wani alamu wanda ya kamata ya auren, yana bin wasu hanyoyi wanda suna ganin ba daidai ba ne ba, auren ya kamata yi, shi kuma sai ya ƙi. To ne kin ga iyaye za su tirsasa su iyayen su akan su nusantar da shi ga yadda ya kamata ka bi. To amma tirsasa wanda gaskiya in dai mutum baya wani abu, ba wani jangwale jangwale, ya tsaya a natse yake, akwai wani dalili da yake so, wani mataki da yake so ya kai sai na auren, ya kamata iyaye su dinga consider, su dinga la'akari da wannan. A je tirsasa wadda by force, kai je ka je ka yi, ko ya za a yi, je ka yi, je ka yi, ƙarshe ga ya haifar da abu wanda ba za a yi farin ciki da shi ba.
daga baya Masu kallo, kar ku tashi, ku dakanta, na san kun matsu ban ba da hanya ku shigo ba. Za ku same mu kan 0559030390, 0559030393, sorry, 0559030393. Makwabtanmu za ku ƙara +233 559030393. Hajiya Halima, ya kika yi wani laho haka? Ko kina ga tirsasawan kanki zai dawo ne? Hajiya Halima, ya mace in iyaye suka yi ta ce mata kin girma, yi aure, ya take feel? Ya take ji a jikinta?
Ita already kafin a yi magana na, ita da kanta tana cikin damuwa.
Shi yasa aka yi magana ya take ji?
Ana kuma double mata. In ka duba ya me shi zai yi. Shi nake cewa dazun nan. Karshe me shi ya kare ya koma Pantang. Because me shi maganan kanshi ya ishe shi. Kuma ba wai me shi bai son yi ba ne, ba wanda bai son aure. Kowa ya samu yana so.
Yasa kina ganin wannan irin tirsasa yana iya sa ta janyo wanda kila bata yi niyya?
Don yanzu haka ana masa, akwai wanda ake ba su deadline ma.
Na'am.
Kafin lokacin ga in ba ki kawo wani, baban shi ma yana ya kore ta gida, ko umman ta ta kore ta gida. So yanzu haka ana ta masa mata.
Mun samu kira. Salamu alaikum, Hajiya Hadiza. Salamu alaikum. Sannu ka dai.
Sunana Hajiya Hadiza daga Techiman.
Masha Allah. Muna jin ki.
Sannun ku da kokari.
Sannu ka dai.
Sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Muna sauraron ku kwarai.
Masha Allah.
Muna aiki da shi kuwa.
Allah ya yarda.
Allah sa mu dace.
Amin.
Muna gaida malam, ina gaida Diyanan nan kuma.
Tana jin ki.
Ke ma Diyana, ina gaishe ki.
Ina ansawa mama na. To, mai sunan mama, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, muna gaida mutanen Techiman. Halima,
na'am. Ana masa me za ka zama nan ga ce ni ake masa mai yi, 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 yi. In ban yi ba a kore ni gida. Ban da wurin zuwa. So,
oh, kina da wurin zuwa ba ga Abba na kawo miki ba.
At the end of the day na, wanda ban so, shi zani. Yanzu haka da ki yi aure, ki je bai yi ba ki komo da baki ba, wanci ya fi?
Bari mu tambaye ki, wanne ya fi?
Gwamma ba ka yi ba. Ka yi abu, ka je, gwamma ma, maybe ma in kin haifu ma an ce ya yi albarka.
Mun samu kira daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaiki salam wa rahmatullah.
Kuna magana da Aina'u daga Adamawa.
To, Aina'u, muna jinki, mutanen Adamawa.
Yawwa, sannu ƙwarai, ina jin Naku gaskiya kuna kokari, Allah ya ƙara basira.
Sannu ka dai. Amin. To, Hajiya Hadiza, to kin ji na baki sunan mai sunan mama na. Halima, muna jinki.
Yanzu haka a masa min in yi aure, in yi aure, she in je in dauki wanda ba ina so ba ne, amma sabida masuwa she na je na dauki muka yi aure. Anya kai wanda baka so ma ka je ka yi, kai ka zamna. Fiya ga maybe ma wanda ma maybe kake so, don kana so ka tewa, amma maybe abu bai yi ba ka komo. So yanzu haka an masa min na te she bai yi ba, she na komo. Da gwamma ban je ba. Ko dai ba haka ba? Ko babana ko ummana ta masa min, she in je ana mini duka, ana walakanta ni. Wanci ya fi? Da kuma ba ka je ba. So ni na ce in suka ga lokaci ya kai mu yi ba mu yi ba, su muna addu'a. Yanzu haka zama nan ga addu'an da Allah zai karbi karbabba kaina, shi ne na iyayena.
Haka.
Yes. So yanzu haka in iyayena na gani lokaci ya kai in yi aure ban yi ba, su sa ni cikin addu'a. Kawai. Ya ci sometimes su ta tunasar da kai kaman ka yi ka yi wo, yi ki yi wo, amma ka force na yi. Because yanzu haka ni aka force na aka ce in ban yi ba, shi dai in bar gida, ban da wurin zuwa. Dole na yi. To, anya masa maka ka te shi ya yi. Cikin wanda baka so ma, anya je a samu zaman lafiya, a yafa zaman aure yayi kyau. Ana samun shi hakan. Amma kuma anya masa maka ka te bai yi ba. So aka masa maka ka te bai yi ba, ba cimma buri ba kenan.
Malam Abba, wanne ne mafi cancanta? Ina jin mun samu kira daga Madina. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Sunana Maryam, ina kira daga Madina.
To, Hajiya Maryam, muna jinki.
To, sannunku da kokari.
Sannu ka dai.
Allah ya sa albarka.
Amin.
Na ji daɗin program ku sosai, Sosai.
Masha Allah.
To, Ni maganan da nake da shi ne, as yariya mace karama ta tashi kin kai aure, ka yi kokari ka nemi namijin da ka gan kai da shi za ku yi zama, zaman ku yayi daɗi. Kamar dai Bature ya ce marry your type.
Na'am.
Marry your type of man. Ko menene kun iya ku yi daki, dariya, wasa, yanda ya kamata dai. Ko dai wannan haramu ne?
No.
Ai ba haramu ba ne.
Na'am.
Shi yasa auren Allah ya ba waɗanda ba su samu mazan aure ba.
Amin summa amin.
Kuma za su yi zabi, su yi zabi mai kyau. Ko menene ka aure type ka.
Na'am.
Wanda za ka yi ka yi wasa da shi ma, ya doke shi normal, ba zai yi fushi ba. Kin gane?
Na'am. Ina da tambaya da nake so yi miki kafin ki je off.
To.
Ya zan yi in gane wannan will be my type?
To, type nan, ai before ma a yi auren, in kuna da niyya mai kyau ma juna.
Na'am.
In kuna da niyya mai kyau ma juna, ai auren ba gaba ɗaya za a tashi a yi auren.
Haka.
Maybe kun iya kuna nan da juna a year or two. To, during those times nan kun iya ku study juna, abin da wan ke so da abin da wanga bai so.
To, mun ji kuma mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Alhaji Abba, Ina jin mun samu kira.
Hajiya Rahma.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Sunana Abubakar daga Najeriya.
To, Malam Abubakar, muna jin ka.
Ko lafiya, aiki?
Lafiya lau. Amin summa amin. Muna jin, wanne shawara kake da shi zaka ba mu?
Ni ina so na yi jan hankali akan ɓangare duka biyu.
Na'am.
Da shi namijin da aura da kuma mace da za a aura.
Na'am.
Shi aure ibada ne. Kuma duka ɓangare guda biyu kowa ya kamata ya san cewa aure ne ibada ne a musulunci.
Na'am.
Akan samu matsaloli a cikin mutum a ce ka yi aure, ka yi aure, kuma mutum bai tanadi abubuwan da aure ɗin yake da buƙata ba. So,
To, gashi mutumin Kano ya ɗauko muna bayani, gashi kuma layi wai sam sai dai ya yi shiru. Malam Abba.
Kamar shi wannan mutumin Kano, kin ji ya ɗauko bayani ai.
Na'am.
Akan shi aure, akan ya magana akan tirsasawar.
Tirsasawa, na'am.
Yace bai kamata ana tirsasa mace ko namiji ba akan yayi aure dole, saboda watakila bai shirya kayayyakin da ake buƙata, ko kuma a wasu abubuwa da auren yake buƙata bai tanade su ba.
namiji,
To saboda wani tirsasawa da ake yi masa, sai ga yayi fushi, yayi zuciya ce to bara ma ije yi, ko da bai gama shirin da ya kamata ya ba dangane da wannan auren. To ƙarshe ki ga an zo an yi auren, tunda aure ne aka yi babu shiri. To ƙarshe ki ga abin ya zo bai yi daɗi ba, bai yi kyau ba. Ƙarshe ki ga a zo abu aure ma ya lalace. To kin ga sai ga wannan wanda ba a ce ma ba a yi ba. Duk me yasa? Wannan tirsasawa, bai gama shirin da ya kamata ya ba, ya je ya yi.
Wani sa'in sai a ce ban gama shiri ba, ban gama shiri ba, yana cikin ɗaki, akwai television, akwai fridge, akwai gas cooker, akwai komai, amma wai ban gama shiri ba. Don Allah, wani shirin ne kuke yi?
Eh, wannan danganta.
Na'am.
Wani shirin shi kansa ya kamata isan auren da aka faɗa, kamar yadda malam ya faɗa ɗazu. Ba wai ka ajiye TV, ka ajiye gado, ka ajiye katifa, ka ajiye firinji, ka ajiye TV ba shine auren. A'a, ba shi ba ne. Wani za ki ga shi kansa ya ajiye wa'annan din. To amma za ki ga a hankalinsa da irin mu'amalarsa a unguwa da irin rayuwar da yake yi, sai ki ga ko da yana da hali a ajiyu ta ɓangaren kuɗi da muhalli, to amma a bashi aure ma bai kamata a bashi ba.
Na'am.
So don an bashi wani auren, abin ba zai yi ƙarko yadda ake so ba.
Ba zai tasiri ba.
Saboda kila rashin shirin da bai ba, halinsa bai da kyau.
Kumasawa sun shigo. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, suna?
Sunana Alhaji Usman, ina kira daga Amakom Kumasi.
To, Malam Usman, muna ji.
Ita wanda ke zaune Sadiya diyana ne.
Masha Allah.
Ita wanda ke zaune Sadiya diyana ne.
Baba, ba ita bace diyan, ni ce diyan. Ya ba ka yi mini kara, baba, haba. Ka ce ni ce yar, ba ita ba. To baba, muna jin ka.
Akwai ne.
Na'am.
Abin da yake akwai ne daga. To, na miki kara, na miki kara.
A rage min muryan talabishin nan kaɗan.
Ke ne yar.
Na gode.
To Sadiya yayanki kenan.
Masha Allah, na gode sosai.
Abin da yake akwai ne.
Na'am.
Kin ga da mu in za a yi aure ana neman gida.
Na'am.
Kin san da iyayenmu in za a yi aure, kai namijin da mace ba ku magana, iyayenku ke duban gidan da ka fito ko kuma gidan da yarinyar nan ta fito.
Na'am.
Sannan a zauna a ɗaura aure. Yanzu haka ita Sadiya da ke zaune da ni, na yi aure since 1983.
Wow.
Har yau ni da matana muna tare, amma ni ban neme ta ba. Uwana da uwarta suka gama. Lokacin na fito Najeriya na zo aka ce ga mace, na ce to shi kenan. To har yanzu albarka ke ciki. To shi yasa yanzu irin auren da ake yi, iyayenmu sai ka ji a boga ne, mai kuɗi ne, ba wannan ne auren ba. Sam, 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 sam. Auren da za a zauna lami lafiya, zuri'a su fito, a samu malumma, a samu teachers, a samu gasu, gasu, gasu. To irin wannan auren muke so. Amma iyayenmu, wannan boga ne, wannan shi ke kawo wanga tashin hankali duka. Amma ni abin da nake son gaya ma iyaye, mu koma da.
Na'am.
Da in za a yi aure ana duban gidan da yarinyar ta fito ko kuma gidan da yaron ya fito.
Na'am.
To albarkaci na cikin wannan aure.
Baba, ina da tambaya.
To, ina ji.
Wani himma kuke yi saboda ku ga kamar yadda ka ce a koma da, wani himma aka sa, wani kira ake ma al'umma kan a koma da?
To, ina jin ki.
Na'am. Da ka ɗan rage min muryan TV nan kaɗan.
Rage min muryan TV.
To, ina jin baba ya fita kan layi. Salamu alaikum. Abba, ɗazu kana magana.
Na'am. Dangane da Malamin na Kano.
malamin da ya kira daga Kano ba?
Kin ga ya faɗa, ya ce ba tirsasawa ba.
Ƙarko.
Ƙarshe a tirsasawa mutum ya yi zuciya ya je ya yi. Ƙarshe sai ki ga an yi auren, amma sai ki ga ba a so, auren bai ba da ma'anan inda ake so ba. Tunda kin ga malam shi ma ya magana akan aure ana yin sa ne dan a zauna mutu ka raba. Ana so in aka yi mutu ka raba, kamar yadda babanmu ya faɗa yanzu. Ya ce tun 83 ya aure ita mahaifiyarmu.
Na'am.
Amma kin ga har yanzu suna tare, ba wani matsala, ba komai. To haka ake son auren. A yi aure ya zauna da ƙarko.
Hajiya Halima, Kina da magana, mun samu kira.
haka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Na'am. Da wa muke magana?
Na ce wata kanuwa ta ne ta yi aure ba.
Na'am.
Da ta je gidan aure. Sai uwan mijin dare tana damunta da wasu miyagu.
Na'am.
To, daga wurin ne sai ta koro ma 'ya'yanta, sai suka ce mata samu hankuri tukun mun gama da roka. To, cikin rokan kenan kuma wani dare wata na kwance, mijin da kanshi tashi ya kama muryar da ya shaƙe zai kashe. Ta ce, "A wani yaya?" Ta ce, "Oh, wata yana ce barawo ne." Bayan aka kuma no still aka uwance ta har sai kwana ubanta ya rasu, sai ta ga ubanta cikin kwana ya ajiye, a sunan nashi dogarin shi kan hanya.
Na'am.
To suka tura, suka tura bai tafiya. Sai suka gaji suka wuce, suka bake shi, shi ma ya bake shi ta koro min.
To.
Lokacin cikin ta ya nika ta yi hankuri ta Allah ya sauke ki lafiya ba mu sai da za mu yi. Allah ya sauke ta lafiya, mijin garin Allah ya waye fada, komi fada, komi fada, har yaki bai ba ta kuɗin abinci, bai ba yarinya abinci. Sai ta koro da iyaye suka ce shi dai ta zo gida. Shi ne ke za mu tambaya ta yadda ta zo gidan ta ita sake wurin miji ko dai ta kuma koma wurin nan don wurin kaman akwai masuwa.
Hajiya, yi hankuri, ba mu ji sunanki ba.
Sunana Asana daga Walewale.
To, Hajiya Hassana Walewale, insha Allah mako na gaba za mu kawo malamin da zai iya baki magana ko kuma ya baki jawabi ko ansan tambayan ga da kika yi. Kin ji, insha Allah. Mun gode, insha Allah. Malam Abba, Hajiya Halima, kin ji abin da babanmu ya ce ai. Ina jin mun samu kira. Salamu alaikum.
Batun
Baba wai kakanninmu suka haɗa aurensu.
Eh, har yanzu ma ana hadawa kuma yayi.
A matsayinki na budurwa, yar 2022 ko 2022 ake cewa, baba zai haɗa ki aure da ɗan abokin shi, ya zaki ji?
Ban da matsala.
Baki san shi ba.
Ba matsala.
In dai kina so.
Ai, ni da shi, gani ga shi.
Na'am.
In yayi shi kenan. Ai ba auren dole.
Na'am.
Yana da kyau kuma kin yi kamar auren gida haka da ake faɗi, in yayi yana da kyau, in kuma bai yi ba, bai da kyau. So ban so ni personally. Because na ga wani da dangi no kusa-kusa da aka yi, da auren ya bata, ya bata family nan.
Duka gaba.
Sai sa ni ya bar ni irin wannan aure ban so, amma yana da kyau. Kin ga batun shiri, shiri, shirin da ake faɗi, mutum bai yi shiri bai shiri. Kin samu mace yanzu haka, in ta samu auren tana so, amma ba ta yi shiri ba, ko ba ta kare shirin da take yin nan ba.
Wani shirin mace ke yi?
Yanzu haka kayan kicin da ake kaiwa, in aka kai na mace kicin ta bai cika ba, su da suka kai ta nan su da zamna su yi magana kicin ta bai cika ba. Yes. Su da ke masa
miki, mun samu kira daga Kumasi. Salamu alaikum, Malam Sadat. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna jin ka.
Ina call from Zongo.
Na'am.
Yanzu zamanin mafi yawancin matan aure suna shigo da yan suna zuwa gida. Maganar shi ne, in yariya za ta yi aure, mai ɗakin ta budurwa tana da ya yi aure, ya bari ko wurin karatu ma, secondary school zuwa har university.
Na'am.
A cikin zangonnin mu, sai ki ga yawanci dama ba su serious kan academic. Da kayan magana ka ce, ita ma na mace ba wani ka koya da wani yana da abu. Yawanci kuma shi ya sa ni duba zangonnin mu level ya high ya duba ba su serious kan don ko yaya ainihin na ya kai namiji kai nauyi wannan matsalar yawa ya sa ƙannenmu da ke suna aiki ya kamata a yawan ba su advice, especially mata. Ki yi aure, kika zo da sana'a yana da kyau. Ko da yake mijin zai duba ya ke ma kawo wani abu, ba yara kawai da za ki ci aure ba. Magana ne.
To, ko da yake layin na ɗan break ko, na ji ya yi magana ne kan mace ya kamata ki yi ilimi kuma kina da sana'an hannunki sannan ki shigo gidan aure. Ko dai? Ina ji abin da ya faɗi kenan. Layin na break, in dai na same ka daidai. Insha Allah, ina jin ɗazu ma Halima magana da kika yi kenan ko kika ce gara me? Kin wani magana ɗazu kika ce gara neman aikin da a matsa miki ki nemi aiki da.
Gwamma ka nemi aiki ka yi da ka je ka yi aure, because in kina aikin, anything can happen.
Wato kin ga wannan caller ya yi ra'ayi da ke kenan.
Kun iya ku bar aure yau, kun iya ku bari. Shi da ake cewa, ai shi yana fadiwa kamar in yarinyar na zuwa school ne, ita ta mai da kanta kamar, oh, na kare school na yi aure. Isa abin da ake gwada mata school ma ba ta koyo.
Ba ta mai da hankali.
Ba ta mai da hankali da academics ta, shi yake faɗi ne. So yanzu haka ita an tun sa mata gida, an tun sa mata kamar ita da ta kare JHS ko SHS gidan aure za ta zamna. So ita abin da ake gwada mata school ma ba shi take
ji. Wato iyaye sun ma sun daburce mata lissafi kenan.
Akwai yaran ma da su suna alalama su yi, balle suka je wurin aure, yanda ake yin flashy weddings yanzu nan. An fara aure tun Friday har Sunday, amarya ta sassa kaya, ta fito ta yi kaza. Ita hankalinta kai yake. So ita kuma nata ne kuma da karewanta nan, ita kuma ta je ta yi auren nan. So yanzu haka in kuka yi auren yau, mijinki ya yi aikin shi, ya iya rasa aikin shi. Da ya rasa aikin shi, wa zai ciyar da ki? Kun iya ku bar aure.
Ya karo miki wata. Akwai wani da ya karo ki da kike nan ki baki da amfani kuma. Isa yanzu haka in kika fall cikin three categories ga ya ki koma gida wurin iyayenki ki je ki ci kenan. Aha. So back to magana da shi nake faɗin nan. Yau wanda za su kai yariya gidan auren ta, in aka je kicin ta nan bai cika ba, su da suka kai ta nan su za su yi magana. Kuma su ke masa miki yi aure. Yau buɗe kai, an san wana sa super super gold ne ade ade. In ba ki sa wannan ba, su na za su yi magana.
Ya kamata mu bari ya zama muna dole sai mun sa super gold?
Ba su bari.
Ai kin san wani bi ana cewa wani abin na wani ke farawa sai a ce kamar super gold da ake sawa. Wani ne ya fara sa super gold, aka komo ana sa super gold da su super grand da dai sauransu. Yasa in ni ma na so a ranar buɗan kaina abaya zan sa, ban sa super gold. That is my choice. Me yasa zan ce dole sai abin da Aisha ta yi zan yi, ko a'a sai abin da Halima ta yi zan yi? Dole ne mu follow crowd?
Haka muke.
Shi yasa nake tambayan ki, dole ne?
Ba dole ba ne, amma mun sa ma kanmu shi ya isa mai shin nan before ta yi auren tana jiran sai ta ga da wanga abu duka. Sai ta yi aure Friday to Sunday, ta sassa kayan zamanin da ake sawa, kin gane? So if in ba ta ga da wannan abin nan ba, auren ba ta yi.
To a ganin ki Halima, ya kamata dole in tsaya in gama ko dai a'a ya kamata a fara daga wani wuri? In na je ɗakin mijina, kwano in mun ci abinci bai wuce cikin kwano guda. Ko in zan dafa abinci cikin tukunya guda zan dafa. In ranar buɗan kai ya kai, ba dole ba ne sai na sa zanin. Ba a iya a fara shi daga wani wuri?
Akwai wanda ma ko budan kai ma ba su yi.
Na'am.
Akwai wani auren ta ma ita ta fi so a daura masallaci, kowa da yanda yake. Amma in kika duba majority, abin da gidan wan aka yi next house shi za ta yi. Abinda aka yi ma cousin na shi ni kuma nake son yi. Abinda friend na ta yi shi nake son yi. Kaman mu muna cikin wani society ne ba abinda wani ya yi in ba kai ba na gani ma kaman wato baki da shi.
Shi yasa
mutane ke auren bashi.
Shi yasa ni ma nake miki tambaya, wani kira zaki yi, me ya kamata mu tsaya kan haka ko dai a'a mu nemi sakewa?
Mutum duka ya san ƙarfin shi. Ba dole ba ne. Wani ya saka, ba wanda ya saka.
Ba ka da gashin.
An ce wai sadaki ma maluma, yan Council of Ulama ina sun ajiye kamar 200 cedis minimum. 200 cedis sadaki ya yi. So yanzu haka namijin da zai zo ya aure ki, shi ya ga ƙarfin shi ya ce haka zai yi. In kina son shi, fine. In baki son shi, ki jira wanda zai baki 10 million nan, ko wanda zai baki 20 ko 50, ko zai gama ki da shafin gida da shafin lori ne, sai ki aure mai shi, mai shi ya sponsor wannan abin ganki. Kamar mun sa ma kanmu kamar abin da wani yayi shi zaka, amma kai ka bari, ba dole ba, wanda ya kama ki.
Malam Abba, Na sai na gina gida zan yi aure, ya kamata ina da mota sannan zan yi aure.
Hajiya.
Waɗansu samari, wani kira za ka yi?
Wannan dai gaskiya ba tsari ba ne.
Na'am.
Ka ce sai ka gina mota, sai ka sai mota, ko sai ka gina gida, wannan baya cikin tsari gaskiya. Ba daidai ba ne. Don wataƙila kai Allah bai rubuta ka a cikin waɗanda za su mallaki gida ba, ko za su mallaki mota. In ka tsaya ka ce sai ka sami gida za ka yi aure, to za ka tsufa ka tsofe ba ka yi auren ba wataƙila. In ka ce sai ka sai mota, wataƙila Allah bai sa aikinka ya kai ƙarfin da za ka sai mota ba, ko kuma Allah bai rubuta daga cikin waɗanda za su samu mota ba. To in ka ce wannan ka gina rayuwarka akan wannan, gaskiya kana cikin matsala. Yauwa, kai dai ka gina rayuwarka a wasu mas'aloli da ya kamata ka san idan kai auren nan hakkin da ya kamata a kanka na wannan mata a kanka za ka iya ɗaukewa. Na ɓangaren bata gurin kwana daidai gwargwado naka, tufatarwa, ciyarwa da wasu abubuwan da auren yake buƙata. Idan ka iya wannan ba sai ka yi high ba, ka yi mota da gida, a'a. Wannan ka ce za ka wannan gaskiya ka ɗauko wani abu tsari daban. Da yawa suna nan sun ɗau wannan halin. Sai na yi gida, sai dai mota, ƙarshe sai ga mutum shekaru su ma sun ja. Ƙarshe sai ga zo ya yi auren kuma baka mota ba, baka gidan ba, kuma ƙarshe ka zo ka yi auren. To kaga wannan duk ba tsari ba ne gaskiya, ba cikin tsari. Sannan Malama Halima ta wani magana akan sadaki 2 million. Gaskiya ni sadaki 2 million dai bai yi ba.
Minimum.
Minimum, mafi karanci.
Mafi karanci kenan.
Duk da haka ina gani mafi karanci ya kamata a ƙara.
Na'am.
Dan sadaki ne yana da kima, shine wacce ake ba mace a hannunta.
Na'am.
Wannan hakkinta ne, mallakarta ne, shine kusan hakkinta na auren ake bata. Amma za ki ga an yi wasu abubuwa da yawa waɗanda su ba sa cikin tsarin auren a da. Su ne bid'a bid'a na wasu abubuwa. Za ki ga an zo an kama gurin wasa fa. Inda za a yi shagalin biki ana kama 200 million.
Na'am.
300 million. Banda abincin da za a ci da abubuwan da za a sa. Amma sai a zo sadakin yarinya a ɗauki 200 an bai, wallahi ni abin yana ban kunya. Mun je aure wannan garin, Ina ne wani gari, oh, ba Techiman ba.
Na'am, wani dai gari.
Somanya.
Na'am.
Wallahi abokin mu zai aure, ya ai wakilta mu, mu je ni da wani abokina a nan Dakuma. Da muka je gurin auren, ashe ta yake kuɗin auren da sadakin da komai abokina ya bawa. Yace in an je a bayar. Sai da muka je gurin, aure uku za a ɗaura a gurin. Aure na farko aka zo aka ba da sadaki miliyan 10. Na biyu aka zo aka ba da sadaki miliyan 5. Sai aka zo kanmu. Shi kansa wanda aka ba kuɗin sai ya ce min, "Malam Tijjani," ya ce, "Abba, ka sani wa ba wai miliyan 1 fa ya bayar." Sai ka ce akuya, dan Allah, ko akuya ce. Saboda Allah. Ko akuya, saboda wallahi wa miliyan 1 ya bayar.
Iya ƙarfinsa.
A gurin muka koma gefe muka koma, Allah ya sa na ɗan ji da kuɗi kaɗan. Wallahi na samu 1.5 na cika, shi ma ƙara 50 Ghana, muka ba da 3 million a gurin.
Ƙarfinsa ne 1 million.
Wallahi ba ƙarfinsa ba ne, ya fi ƙarfin haka. Ya yi wani shagalin da ya fi wannan ɗin. Kin gani?
Kana gani da an soke wannan shagali aka ƙara aka yi.
Sadakin wani hakkin mace ne. Amma gaskiya na je aure ga an ba da sadaki 2 million, gaskiya bai ba. Ana so a sauƙaƙa a cikin aure, wai albarka, sauƙaƙa a cikin aure yana sa auren ya albarka. To amma ta wani ɓangaren ana barin farilla sai a kama wani mustahabi wanda ma bai kai abin da ba, kin gane? Abin da ya kamata sadakin nan gaskiya a kyautata shi. A dinga kyautata sadakin nan. Yawanci wani tsarabe-tsaraben da ake, wani a sha da wani ake ɗauko abin ake yi. Za a ɗauko DJ, ana ba DJ wani 5 million, wani 10 million.
Eh, ana ba da 20 million da 30 million.
2 million ko 3 million a ba sadaki. Wannan ai kaga tun daga nan auren ana gurgunta shi. Kuma ƙarshe wani DJ da aka yi ma baya sa albarka auren, ana zuwa ana sallah ma ba a tsayawa. Kin gani, ƙarshe albarka ta zo ta fita daga cikin auren. Da haka ina ganin wani dai Halima, Sadiya.
Hajiya Halima.
Ina gani bai yi ba.
Ai sun ajiye shi ne minimum sabida wanda bai da shi.
Hajiya Halima, ni ina da tambaya. Wanne ya fi mace ta yi ƙarfi a kai? Koyon girke-girke ko neman inda za a yi ashad, lesin da dan sa, ko wanne ya kama?
Girki, don ashad nan da za a yi da kayan da za a sa one day thing ne. Ko dai abin rana guda ne cikin bikin, in kwana 2 ko 3 ko rana guda an yi an kare. Amma girki da tun kina tashiwa, ai girki ya ci ki koyi kafin ki je gidan aure. So girki dai dole.
Kin san da in aka kai amarya ranar buɗe kai sai aje miki ƙaton tukunya. Wa ki tuka tuwo, family kowa ya dandana ya ji tastin hannunki. Yanzu an bari, kina gani a dawo da wannan tsarin ko dai a'a?
A'a.
Me yasa? Zan so ki ba.
Haka nan. Don kamar ni haka, mu uku ke gida. Ni da babana da mamana. Tukunyan tuwo mu kankani ne. Ni ban iya tuka babban tukunya. Yanzu haka inda nake zance, kai aje min babban tukunya size 10, ban iya tuka. Sai yau min aure a kai ni gidan sarakuwa, a aje min tukunya size 10, a ce in tuka tuwo, ban iyawa. Amma ba wai kamar tuwon ne ban iya tuka ba.
Amma girman shi.
Kuma ni da mijina ne, ko size 1 ma ne, ya ishe mu, right? Aha. So kamar a aje min 10 nan tuka, ban iyawa. Muscles na bai iya tuka.
To yanzu akan hakan, wani kira zaki ma iyaye? Ya kamata a samu wani practice, wani abu. Don baka san wani gida zaka yi aure ba, baka san ina zaka zauna ba, baka san da wa zaka zauna. Gidan da za ku zauna gidan yawa ne, kila a yi wan yayi ne ya gobe wan yayi. Yasa wani kira zaki ma iyaye mu kan a nuna muna yanda kowane gida aka shiga da mu, ba za mu yi fargaba ba?
Wannan dai dole su gwada mana yanda ake yi. Tun da dai ka san kamar akwai wani wuri an ya ce ka yi, kamar yadda nake cewa ban iya gaba, da ya ce min in koyi in iya. Should in te inda ya ce in yi, kan sa kaina kunya da iyayena kunya. Wannan dai haka ne. Amma in dai dan kamar a komo da wannan abin da aka bari nan dai, da wannan dai bai yi ba. Don yanzu haka ma, ko da ma ba ranar buɗe kai ba, maybe ana taro wani wuri ya cika kama wani aiki, maybe ana taro gidan ko da mazan ma ne za a tuka wani abu, maybe wani banku za a yi ko na ce ka zo ka, yana da girma. Na zauna gefe in ce ban, in gidanmu ne na ce ban yi. Amma wannan gida ban zama in ce me ban iyawa, right? Aha. So yana da kyau mu koyi. Amma kamar a komo da shi yanda ake yi ranar buɗin kai nan dai da
Sarkin waƙa, me za ka ce? A dawo da wannan tradition ɗin ko dai a'a, sam ba za ka yadda matanka ta tuka tuwo kowa ya dandana ba?
Eh, to, kin san ya danganta, har yanzu akwai wasu al'adun a wani gurin suna yi.
Na'am.
Din kamar yadda kika faɗa dai, ya kamata duk abin da ya zo mas'alar rayuwa. Idan kika san zaki yi aure, bai san gidan da zaki je ba gaskiya. Zaki zuwa gidan yawa, ya zamana akwai wani gidan kin san tukunya abinci ma guda ɗaya ake yi.
Haka.
Abincin da aka dafa kowa shi zai ci. Da miji da mata da iyaye da kowa shi zai ci.
Haka.
Sai dai in kana so ka ɗan ci wani abu, wataƙila a ɗaki ka ɗan ɓoye wani kaskon ka kana dafa kana ci.
Na'am, na'am.
Amma wani shi ne general na gida za ka yi. To ya kamata gaskiya mutum da ya tafi da wannan rayuwarsa haka. Baka san inda za ka tsinci kanka ba. Za ka iya fitowa daga gidan daɗi Ka tafi gidan wuya. Za ka fito daga gidan wuya je gidan daɗi.
ka shiga Daɗi,
Shi yasa rayuwa in dai ta aure ce, ba a fatan dai ka je ka samu kunci a cikin rayuwa ko ka je ka faɗa wani gida saɓanin inda ka fito. Ya kamata ka samu ci gaba da nan. To baka san yadda Allah zai ajiye ka ba.
Haka.
Ya kamata dai mutum ya san yadda zai yi duk inda zai, in dai aure zai kai ka, zai iya kai ko ina.
Insha Allah.
Yawwa.
Halima, menene maganan ki na ƙarshe, minti 1?
To, magana na dai na karshe ne, iyayenmu su bar masa muna yi aure, yi aure, yi aure. Su muna addu'a. Don addu'an su ne karbabbu. Ya. Su muna addu'a, amma kuma in ya she su ta tuna wannan ne shi ya manta da kanshi ma kamar ya yi aure. Don akwai wata ita tana ji da kanta, tana neman kudi ne, ba ta aure take, ko wani namiji kuma shi kuma yana ji da kanshi, ba ta aure yake ba.
Haka ne.
So yana da kyau su tunasar da mu kamar yanzu dai me ya cika yi, amma dai ka masa muna A kuma sa mu cikin addu'a.
Kar a tirsasa. Insha Allah. Sarkin waka.
Hajiya Rahama.
Za ka duba kyamarar nan ka rera mana waka mu ji.
Rahama, ba mu zo akan haka ba.
Za ka rera mana waka.
Ban zo a zuwan mawaƙi ba ne.
Shine fa belinka.
Ban zo a zuwan mawaƙi ba.
Nan za ka kalla.
Na zo nan a zuwan maganar zamantakewa aure.
Haka.
Akan tirsasawa.
To me za ka ɗan rera akan zamantakewan auren?
Zamantakewa aure?
Eh.
To, zamantakewar aure abu ne mai kyawu. Zamantakewar aure abu ne mai kyawu. Zamantakewar aure akwai jin daɗi. Zamantakewar aure, in aure ya yi kyau akwai ƙarko. Zamantakewar aure, to shi kenan da na abu da zan ce kenan.
To muna godiya sosai sarkin wakan da kuma na tabbata masu kallo kun nishaɗantu da abin da ya ɗan rera muna akan zamantakewan aure. Muna godiya kwarai ga duk wanda ya taimaka wannan shiri ya zo muku kan akwatin talabijin ɗinku. Insha Allah mako na gaba, amma kafin in tashi na zan so in kamar yadda muka sani, Gaskiya TV, Gaskiya TV, Gaskiya TV na shirya mana musabakan Alkur'ani mai girma inda kowa zai iya shiga wannan gasa, ko mace ko namiji zaki iya shiga wannan gasa. Insha Allah duk mai son shiga wannan gasa zai kira lamban Gaskiya ko kuma ka tura mana ta WhatsApp, ka turo da informations ɗinka, wato sunanka, inda kake, inda ka kai a cikin karatu. Insha Allah za a baka hanya kai ma ka shigo ka gwada. In Allah ya baka sa'a, kai ma ka shiga wannan gasa kenan. Saboda haka iyaye, ku sa 'ya'yanku su shigo wannan gasa. Taku Hajiya Rahama Umar Sanda ke cewa sai mako ta gaban Allah ta yadda, insha Allahu za mu shigo da sabon maudu'u. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duniya ta ishe ni, ba ta